Muna nan muna harkokin gabanmu, sojojin Mali suna can sun fusata, wanda suna gab da shahe tarihin ƙungiyar nan na Azawad. A ranar yau 29, sojojin ƙasar Mali da haɗin gwiwar sojojin ƙasar Rasha masu aiki a Afirka, wato Africa Corps, suna nan suna ci gaba da lugudan wuta a wasu manyan wurare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Da farko dai wannan shine bidiyon da ya tabbatar mana da abin da muke faɗi. Idan za ku kula da kyau, za ku ga yadda baƙin hayaƙi yake tashi bayan da aka yi amfani da jirage wajen babbake manyan sansani na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, har ma gobernar na region ɗin Kidal, ko in ce na garin Kidal, inda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka ajiye sansaninsu. Ku saurara da kunnen ku ku ji yanda ɗaya daga cikin mamba na ƙungiyar ta Azawad yake faɗi da bakin shi, musamman lokacin da ya ga an babbake ko an yi lugudan wuta a sansanin da jagororinsu suke. Ku saurara ku ji.
تقصف داية كلها تقصف. الله أكبر.
تقصف، تقصف، تقصف.
بسدك، لا بسدك. ها ها. أتني ال gouverneur هاسي ها.
Baya da amfani da jirage, sojojin ƙasa su ma suna nan suna nasu aikin, sun ce ba zama bayan da aka kammala zaman makoki na General Sadio Camara. A wannan lokaci shine yadda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma 'yan Azawad, suka fuskanci babban hari na ƙungiyar masu ɗauke, wato na tawagar ta sojojin na ƙasar Mali da haɗin gwiwar ƙasar Rasha, wato Africa Corps. Wato nan shine yadda ƙungiyar ko kuma wasu daga cikin mambobi na ƙungiyar suke ƙoƙarin ganin sun yi iya ƙoƙarin su domin sun dakatar da sojojin ƙasar Mali fama wajen kutsawa ko kuma ci gaba da kakkaɓe sansanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a wannan operation na musamman na shara wanda sojojin suke a manyan wurare wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka ajiye sansaninsu, kuma suke ikirarin cewa su suke da ikon mallaka ko kuma tafiyar da mulki a wannan wuraren. A ranar yau abin ya canza, duk yadda muke tunanin abin ya huce nan. Sojojin ƙasar Mali sun yi wata muguwar fusata wanda a halin yanzu wallahi wurare da dama ne ake ci gaba da yin lugudan wuta. Ina muku magana ne akan yanzu ƙarfe 5 saura lokacin da muke ɗaukar wannan bidiyon, babu wani rahoto wanda yake cewa sojojin sun koma da baya, suna ci gaba da linƙaya da lunƙuma wuraren da ƙungiyar masu ɗauke da makamai suke ɓoyewa. Kamar yadda kuka sani dai, sun samu dama sun amshi gubernar ko kuma gidan gwamna na garin Kidal, wanda a nan jagororin suke, wanda har akwai wasu bidiyoyi na sanarwa wanda suka yi. Amma a halin yanzu a bidiyon da kuka gani ɗazu shine yadda aka yi amfani da jirage aka farmaki babban wurin da ake zaton nan ne babban wurin su, inda jagororinsu suke, ko kuma inda wasu daga cikin manyansu suke a matsayin cewa su ne shugabanni na garin Kidal tun ranar 25 inda ta gabata. Wannan babban abin farin ciki ne, kuma abu ne wanda ya kamata mu dibe shi ta huskar da ya dace. Wato lokacin da ake yada labarai kan cewa jami'an tsaron ƙasar Mali, musamman ma sojoji da kuma haɗin gwiwar na Rasha, sun janye daga Kidal. Wannan wani abu ne wanda ba a bayyana a hukumance ba. Idan kuma har ta tabbata a lokacin sun janye, to ga dalilin da ya sanya suka janye nan muna gani a aikace. Wato amfani da jirage ta sama da kuma ta ƙasa a turo sojoji kamar yadda aka yi a lokacin da ya gabata. Ba wannan bane karo na farko lokacin da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai masu ikirarin kafa ƙasarsu Azawad suke mamaye garin Kidal, amma bisa yadda sojojin ƙasar Rasha da wato da na Mali da kuma haɗin gwiwar na AES, wanda tuntuni su ma sun shigo wannan rikici. Mawuyacin abu ne su sake barin makamancin wannan abin ya sake faruwa a ƙasar Mali, domin sun ɗauki babban darasi da karatu akan abin da ya faru a lokacin da ya gabata ko kuma bayan aukuwar sahiyar 25. A yanzu dai babu wani sakamako wanda ya tabbatar da abin da aka cimma a wannan fafatawar da ake a yau, duk da cewa da marici ne, wato da misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 3:30 al'amarin ya soma. Za mu ci gaba da zuba ido mu ga wani irin sakamako za mu fito da shi a wannan fafatawar da mazajen fama na ƙasar Mali da AES da na Rasha. Manyan wurare masu muhimmanci da kuma inda shugabanni na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke ikirarin cewa sun amshi. Za mu ga abin da za ya kasance an jima. Ba zan tafi ba haka kai tsaye ba tare da na ba ku wani babban abin farin ciki ko kuma wata ladar kallon bidiyo ba. Wato yanzu yanzun nan na sami labari akan ɗaya daga cikin manyan jagorori na ƙungiyar ta Azawad, wato Harok, ko kuma in ce Ag Harok, wanda yana ɗaya daga cikin manyan jagorori na ƙungiyar ta Azawad. Jami'an tsaron ƙasar Mali sun ga bayan shi. Wato aiki ko kuma sakamako ya fara bayyana na fafatawar da ake tsakanin ɓangarorin guda biyu.
Nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za mu kawo muku labarin abubuwan da aka cimma, kuma na tabbatar akwai manyan sakamako wanda za su bayyana a wannan fafatawar. Sai kuma yadda wasu suke yaɗa farfaganda akan cewa garin Kati yana ƙarƙashin kulawa na ƙungiyar na masu ɗauke da makamai cin kwana ɗaya da rabi da suka gabata, wato kimanin awanni 30 da wasu 'yan kai. Wannan zance batu kawai labari ne. Nan yanda sojoji na Core Africa da kuma na Mali suke ci gaba da zirga-zirga da haɗin gwiwar IAS a cikin garin Kati, ko kuma suke gudanar da shige da fice ko kuma kula da wannan wuraren a hukumance. Wato idan muka diba yadda kafofin yaɗa labarai suka taka rawar a zo a gani, kasantuwar cewa wannan hari shugabannin kafofin yaɗa labaran su ne suke ƙarƙashin shi. Akwai manyan abubuwa wanda suka faru ko kuma wanda aka sanya a cikin kan mutane, kasantuwar cewa abun ba gaskiya ba ne. A nan dai kun ga yadda sojoji suke gudanar da sintiri da ci gaba da sanya ido a wannan fafatawa ko kuma a garin na Kati, domin tabbatar da cewa babu wata barazana da ta sake kunno kai a cikin garin. Batun kan cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suna riƙe da garin Kati, wannan zance shirme ne kuma batu ne wanda ba gaskiya ba. Wannan ita ce cikakkiyar hujja ko shaida wadda ta tabbatar da haka. Sojoji suna kula da shi yadda ya kamata, kuma al'ummar cikin garin suna cikin farin ciki a wannan lokaci, babu wani tashe-tashen hankula. Za ma iya cewa in akwai mahara a cikin garin, to a ɓoye suke, ba a san da su ba. Mai son ganin irin yadda sojojin suka samu babban nasara samar hanyar su kafin su samu nasarar dannawa garin Kidal, zai iya diba cikin kwamantar na wannan bidiyon. Za mu ajiye link na WhatsApp ɗinmu wanda a can ne muke da damar tura muku irin bidiyoyi da hotuna na yadda aka samu ko kuma yadda sojojin suka ci gaba da lugudan wuta a wuraren nasu.